Shekara su zo su hito su je Kano a yi damben mota da su, kila a samu sabon
Yanzu akwai wani nan da ake ce ma Sangom Dogon nan.
Eh.
Ya daɗe yana dambe.
Wallahi in ya samu training Sangom na kawo
Shi ne ma shi ne ya ma magana kadiba zuwan da ya yi ɗin nan. Kai ka san wannan inda a ce yana da training. Wai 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 wai. Sannan akwai wani gudana nan shi ma bai yaɗu ba. Mai ƙarfin sojan kyallu ɗin nan.
Mai ƙarfin sojan kyallu, to akwai Dogon Dan Gudda.
To ka duba ga duk gasu nan.
Yanzu in kace mai ƙarfin sojan kyallu, kace Dogon Dan Gudda, kace wanga Sangom na Kaoje, yanzu su ne masu 'yan dambe, masu kira 'yan damben da.
'Yan damben da.
Wa'anda kai da gani ka san 'yan dambe ne wa'anda sun ka kai 'yan dambe.
Wallahi la shakka.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne, haka ne.
To tunda mun dan taba jihar Kebbi.
Sosai.
Shamsu, mutane suna underrating din jihar Sokoto da wato Zamfara yan an ka zo maganar dambe, yanzu ana ganin cewa ma sun bar samar da 'yan dambe. Wanda kusan in ce wanda ka yawo irin mu da shige-shige a shi zai iya faɗin cewa 'yan dambe akwai su Zamfara da Sokoto ko babu.
Tabbas.
Bari in duba mu yi maganar Zamfara shi a taƙaice kafin mu zo Sokoto. Shamsu, in ka tsaya ka dubi karamar hukumar mulkin Gumi, Gumi Local Government nake gaya maka, Gumi da 'yan jihohin da ke da kuma makwabtaka, ya sorry, 'yan ƙananan hukumomin da ke, amma dai mu ce Gumin ma dai.
Mu ce Gumi.
Ko Gumin, bari mu je Gyalange.
Mu je Gyalange sosai.
Gumi, Gyalange.
Sosai.
Gyalange in ka ce Ali Kanan Bello.
Sosai.
Musa Lawali.
Ali Kanan Bello sosai.
Dogon Dan Baura, Dogon Shagon 'Yan Gitta, Shagon wa, Shagon Musan Gyalange.
Sosai, tabbas.
Wallahi cikin Gyalange kawai, ballantana ka zo Lema.
Kuma misali ga shi Ali Kanan Bello ɗin, duk wanda ya san Ali Kanan Bello, ƙato ne mai ƙarfi ya san shi wallahi.
Babba da Lema ƙarama. To in ka shigo cikin garin Gumi, Shamsu, duk abin da naka dubawa raina ya ɓaci. In na ga Idi garkuwar Bahagon 'yan sanda na ainihin, na duba na duba Sufiyanu autan Shagon Baban Gida, na ga Ɗan Isiya, na duba autan Ilele, na duba garkuwar Ilele.
Ilele. La hawla wala quwwata illa billah. Akwai wanda Akwai wani yaro shi ma da ake ce mai Shagon Nura.
Kadiba Shagon Nura, Shamsu, kadiba Shagon Mulwa, autan Mulwa, motar Darga.
Sosai.
Mashukur, duk wa'anga 'yan dambe ne na Gumi.
'Yan dambe ne. Na Gumi. Kuma madambata waɗanda ake kira madambata.
Kuma wa'anga madambatan da na lisa ba.
Kowa suna iya taka dambe da shi. Halin ake ciki.
Da sun hito suna dambe ba ka ma iya kama Ali Kanin Bello.
Babu. Ba ina ba kama shi wallahi.
Da suna hita. Akwai wani Mashakur wanda kwanakin nan yake tashi wannan ƙauyuka na
Wallahi ba kama shi. Kuma kakkamance ko shi Musa Ali Kanan Bello ba wani jimawa ne yayi da wuf a san shi ko ina ɗin nan ba.
To in ni kalle Idi garkuwar Bahagon 'yan sanda, ni dibi irin baiwa da irin ɗaukaka da Allah ya bashi. Ni dibi Ilele.
Ina ga yaron Bahago ne ko?
Eh, hagu da dama ne Idi.
Ok, ko wani yana ɗaurewa ne kenan.
Kowane yana ɗaurewa. Yau a ce waɗannan 'yan dambe ba su iya hitowa yadda ake samun arzikin dambe a Najeriya yanzu. Ga su da quality. Duk da fa ban yi magana su Sulewa ga Sule wannan Sule Bahago ba da sauransu. Shamsu, Gumi tana da 'yan dambe, ko mutum ya yadda ko kai Sai dai sun lalata kansu da zama 'yan dambe gida.
Ko kai ya yadda. Sosai Sannan kuma
Sai dai Maga, Gamo, Gyalange, Lema, Shikenan bakin inda kawai suka zuwa dambe
Shikenan, ɗaki takwas, shikenan kawai. Sun ka zuwa. Yanzu ka diba Ilele. Kwanan baya akwai lokacin da ba zan taɓa mantawa ba, sun je Kano. Dan Liti ya ɗauko wani yaro nashi mai zafi, na manta sunan shi, ya Na'am, ya haɗa shi
Shagon Sani mai Bahagon Sani mai mace. Amma ba mai gidan buga ba bakwai ɗin nan. Ya mai kamar ɓannan mota.
Yawwa, sai ya haɗa shi da Ilele, ya mai ɓannan mota. Aka zo boka na bigi Ilele ga damben mota, maimakon Ilele ya jira ya ci gaba da na kasuwar shi, kawai abin ɓata mai da ya koyaya, kawai sai ya bar Kano ya koma.
Kai ka san Allah ɗaya hidda boka ma ga wannan damben.
Allah ɗaya hidda boka.
Saboda yawancin yana ɗan damben ƙauye ne da
Sosai. Kwarewa ne bai ba, shi an magana da nake kware bai kware ne ba.
Eh, to inda irin su Ilele su Garkidi za su hito yanzu wanga ma lokacin a ce su zo irin Sokoto da Kano ko Katsina wurin Aminu na Auta ko wajen Aminu Goje na Alaba. To insha Allah waɗanga 'yan damben a nan Sokoto ma ba sai Tambola ya nemi 'yan Jamus ba.
Wallahi sun ishe shi.
Wallahi Gumi ɗaya ta isa ta yi mai yaƙi da ko da Kudawa.
Wallahi tallahi. Wallahi ka haɗe su ma gaba ɗaya, wallahi Gumi ɗaya na yaƙi.
Gumi na yaƙi da su, amma da ba su bari zuciyarsu ta mutu ba. Shamsu, idan mun ka dawo Sokoto, akwai 'yan dambe Sokoto?
Akwai.
Kuma masu ƙarfi, majiya
Masu ƙarfi sosai akwai. Ai, ga abin inda.
To yanzu suwa ne ake sa aka kashen su in mutanen Sokoto da duniya za su ji su saurara su yi hasashen in nace akwai 'yan dambe Sokoto, suwa ne akwai?
To, bari in faro ma, akwai wani Lukman na gidan Bubu Bahago. Wallahi Lukman da zai hita ya samu ƙwarewa, da an yi ɗan Bahagon da ƙila za a ce Bahagon Dutsen Mari ya je ya dawo ma.
Na'am.
Amma me yanzu da muke magana ɗin ga, insha Allah mahi yawan 'yan kallon da za su kalle mu ba su taɓa sanin shi ba.
Ba su taɓa sanin Lukman na gidan Bubu ba.
Abin Inda.
Abu na Inda.
Madambaci ne.
Madambaci ne. Zama gida jiya Mai da shi.
Amma zama gida. In ba gidan damben Sokoto ba shekarar gar ta wuce, babu inda ka gan shi, duk da ya je Kebbi ko kuma ya yi dambe da manya-manyan 'yan dambe, amma da a ce ya kekeshe ya hita ya samu ƙarin ƙwarewa. da abin Inda Yawa, abin Inda wannan abin da ba magana sarauta ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, abin Inda na iya cin wannan sarauta.
Ko tafiya ne yake yana dawowa, eh. Wannan gaskiya ne.
Amma ko bai zuwa ko ina.
Bai yawo.
Ba a san shi ba. Akwai yaron da aka ce mu Dogon Alasa.
Eh, a wannan shi za mu tura Shi wannan ni da kaina Al'amin zan ɗauki nauyin hidda Dogon Alasan zuwa Kano.
Madambaci.
Zan kai shi wurin Ɗan Liti, zan kai shi wurin Aminu na Ɗan Auta, kuma zan kai shi wurin, duk da yana ɗan hita Ibadan yana dawowa.
Ka kawo Salisu.
Da Salisu Inda.
Auta abin Inda.
Yanzu ka je gidan To ka diba gidan Bubu Shamsu.
Ka duba hannun yaron nan.
Akwai Ɗan Bello wanda yake da yaro shago ne ɗaya ya kai 10.
Sosai, ya kai ƙwara 10 sosai.
Kaga akwai shagon Bahagon Fala.
Shagon Bahagon Fala wanda kamar gab da a tashi damben nan, ka san Bahagon Umar ya zo yana ta abin nan. Ya kai Bahagon Fala ya shigo, ni ƙungiya nake, ni je ni ce kai, in kana son ka nuna ƙwarewa ka da sauransu, kama Bahagon Umar ɗin can.
To ka kama wanda ya iya. Yawa.
Ya je ta bai yaron nan. Yaron nan na kin bashi dambe, daga ƙarshe dai sai Tambuwal ya zo yana magana, sai shi yaron ya sake ta ya ce mai ina son dambe da Bahagon Umaru.
An yi damben kuma damben ya shawa.
Aka yi dambe, dambe ya shawa, yaro ya samu alheri.
To.
Ya samu encouragement, sai gashi kuma na yana taya daga ranar nan, ni dai ban ta zaka gani ne ba kila aka bana.
Shamsu kayan mai hito Lokobe akwai fa Bahagon Shagon Shago, Bahagon Dan Rabi wanda
Bahagon Dan Rabi.
Wannan hagu yanzu karhin ya fara kawowa da kowa yana iya dambe. Duk da shi yawo ne bakin irin su bani ne shagon da Ibadan bakin nan sun yi Yanzu Shamsu ka duba, akwai irin su Bahagon Ubali.
Shi ne. Sosai, bai wuce Birnin Kebbi kuma. Sosai. Bahagon Tako.
Irin su Bahagon Tako, su Autan Tako.
La haula wala quwwata illa billah.
Wallahi duk mai gidan damben da ya same su yau, irin a ce waɗanga yaran a ce Kano ne za su je, ya zaunar da su, ya ba su irin training da yake ba su Alasan.
Ga ɗan baba ne. Training Thank you. Wayyo Allah.
To kowa suna iya kawo mai waɗannan yaran, kowa suna iya bugewa.
Na rantsa da Allah babu wanda ba su iya kawo wa wannan yaran.
Shamsu, duk da lokaci ya tafi, a gurguje bari mu je jihohin da an ka sani masu samar da 'yan dambe yanzu, musamman Kudawa da Jamus na wannan ɓangare.
Kano.
To kaga akwai jihar Jigawa, akwai Kano, kuma akwai
Katsina.
Katsina.
Sosai.
Shamsu, Jigawa yadda kaga Kebbi da ƙauyuka yanzu, in ba a ce ma sun yi Kebbi yawan 'yan dambe ba, To suna iya zuwa kunnen doki.
Suna iya yi. Suna iya yin Kebbi yawan 'yan dambe. wanda ba a sani ba.
Shamsu, tun daga yankin Hadeja, Dutse, Kazaure, Bandawa, A Lahiya, Karkarna, in ka zo Ɓaure, Zango, Ɓaure, Zango, Daura, wallahi Shamsu, ɗan damben da a wurin nan har zuwa Babura, su Mai Gatari. Shamsu, to wannan ɓangare na yankin Jigawa, wallahi 'yan damben da ke nan wurin. So ni ina mamakin
To bari ma in yi ma mata matashiya. Ai akwai lokacin kwanan baya da Ɗan Liti suka ɗan samu wani misunderstanding da nan dai Kano. Sai ya faki ya ce shi ya koma Jigawa can zai dambe.
Ya je Hadeja.
Babu manyan 'yan dambe cikin wurin, ba su ma zo ba, amma ko ina ka duk angle ɗin da ka diba sai ka samu ɗan dambe ƙwara 30.
Gaskiya sun Lokacin da aka yi su Jarumi na Hadeja, su shagon Saddam Hussein.
Tabbas. Wallahi na gani. Wallahi tallahi na gani.
Eh, su shagon Saddam Hussein, su shagon wa, duk ga sunan su Jarumi na Hadeja.
Sai na ji wai dan moya lokaci yake musu bayanin cewa ai manyan 'yan dambe su Garkocin da suwaye suwaye suna nan tai. Sai ni ce kai duba, kai diba hili, wai ana nan yanzu nan waɗanda aka sama ne a can, aka ce wallahi waɗanda aka sama ne.
Na can ɗaya ne. Na can ɗaya ne, Hadeja ne an kai wannan dambe. Shamsu, in kana tunawa, radda Garkuwar Cindo ya tafi sun ka bashi kashi, sai da ya koma ya dawo musu.
Sosai. Zahiri, tabbas tabbas. Kamar akwai ma wanda sun kai wurin dambe uku da shi ya gaze mai komi.
Akwai dai ma wanda ya abin nan dai, ka san duk da ba a kawo wannan magana, amma in don haɗuwa ranar shi Ya faɗi, sai dai ka san haɗuwar gwani, ka san ko duk su goro su Kura, A bari su irin haka nan su yi irin wannan haɗuwa, kashe hili ne ba a bari su
Ya faɗi. Yawwa, kashe ma hili ne yayi. Sosai. Yawwa, kamar ka ɗauko Bahagon Alkansila ne ka zo da shi Sakkwato, sai Dan Baba ne ya zo ya buge shi.
Ya buge shi irin wannan kisa wanda ba
To saboda to kai mai gidan dambe, gaskiya gare ka akwai matsala, saboda shi in Bahagon Alkansila ne ya ɓace ba su kuta wani wuri, kai gidan damben ka ya samu cikas.
Gidan damben ka ya kasa don
Amma ko ya haɗe ka hana kace za a maimaita gobe, za ka ga 'yan kallo masu zuwa.
Amma hada Garkuwar Cindo ya shirya ya koma fa sun sha kashi, magana ta gaskiya, sun gane 'yan damben ƙauye.
Amma dai yana jinjina musu sosai.
Gaskiya Haɗeja, to waɗannan 'yan damben har yanzu suna nan. kuma Suna damben ƙauye.
Suna nan. Sosai, tabbas suna damben ƙauye. Ai ni shi da
Shamsu, wai ina jarumi na Haɗeja?
Shin tsaya. Kwanan baya na ji akwai wata muna zaune da kake cewa kai abin da ke babu ga mamaki, akwai 'yan damben da ya kamata a ce yanzu sun kai inda ba a yi tunani ba. Sai ka ce kamar ayya hayan tarasa. To sai ni ji ka kawo wani guda ka ce shi bai hita. Amma da yana hita da sai an san sosai dambe ne, sai shi ya Shamsu Autan Dan Banza.
Shamsun Autan Dan Bunza, wannan gaskiya ne. Amma Shamsu insha Allah zai zo Sokoto.
Allah ya yarda, kuma mutane ku sa ido wallahi in ya zo za ku gane waye Shamsu Autan Dan Banza.
Shamsu Autan Dan Bunza Insha Allah zai zo Sokoto damben, ko da dai bai zo ran sallah ko wansa yaƙin sallah ba, zai zo.
Sosai.
Za ku ga shi Shamsun dan Autan Dan Bunzan wane ne shi kuma wane irin dambe yake. Yana magana ga waɗanda ba su san shi ba, amma wasu bangarori an san shi. To shi abun nashi a sharuwan tsuntsaye yake, bai Ilesha, bai Beni, gashi nan dai shina ta yawo dai, gashi da talent, amma kuma ya kasa tsaya wuri guda ya realize wannan talent din nashi. Ko Katsina ya je sai dai ya kwana huɗu biyar ya wuce.
Cikin nan da muka wuce Sokoto, akwai wani yaro wanda ni kama ana kiran shi Aljanin Zata, yana nan tare da Bahagon Shagon Shago.
Wannan gaskiya.
Ranar da suka zo sai na ga ya kama Bahagon Washa.
Gaskiya ne.
Na ce mai, ka san shi, ka san damben shi? Ya ce eh, ya san shi, ya san damben shi. Ya an kai halinci a in ka san damben shi don ku san yadda za a koyi dambe mai kyau ne saboda katar da sai ya ce min gaskiya bai san shi ba, bai san waye wancan Bahagon ba, amma dai ina iya dambe da shi.
Lahiya Gaskiya.
Na ce to shi kenan, aje ai. Kuma aka zo aka yi damben, shi kan shi Bahagon Washa ya taso ya za a yi yaron nan ya kama shi, amma ka diba yadda abin da ya faru.
To Shamsu, idan mun ka je ƙauyen, mun ka zo wajajen A Katsina din da muke magana, akwai wasu 'yan dambe.
Katsina.
Kwanakin baya akwai wani ɗan dambe ana ce mishi Kaura na Rahama, wanda ya zo kaga har dambe da baya da Dogo Mai Tafasara, kusan dambe nawa babu kisa.
Sosai. Tabbas.
Ya je ya buge wani ƙato ne ya kasa a wani damben sahe, ya kashe dai wani nan wurin. Ƙauren nan na Rahamawa, ni ina tunanin wai shin mutuwa ya ko damben ya bari?
A'a.
Na ba gani.
A'a, matsalar da ce shine Matsalar na wannan ita ce matsalar.
An riga an saba damben kawai. Kwanakin baya lokacin da ake Ebola Ebola, Bahagon Shagon 'Yan Sanda, dan gidan Alhaji wace tsaya, an yi wani ɗan dambe da aka ce ma Arna da Gaskiya, wanda yake shi ma ƙauyukan nan na Jigawa yake, Arna na Yekuwa suka ce.
Sosai.
To Yekuwa wani gari ne mai manya-manyan 'yan dambe matasa masu yi. To Arna da Gaskiya nan da hake gani kisa huɗu yawa dan gidan Alhaji. Kafin ma wai dan gidan Alhajin ya hito ya nuna wani abin nan ne, kaga dan gidan Alhaji ake faɗi, amma an koma ƙauye Arna da Gaskiya shine dan dambe. Amma Arna da Gaskiya da Bahago dan gidan Ayuba.
A yanzu za ka ma gaya maka su masu kallon namu, wallahi tallahi waɗi ne kake.
To ina To ina tabbata maka waɗanga 'yan damben su sun ka kashe jihar Jigawa, da sun hito da ba a jihar Jigawa.
Da yawansu. Lalle. Lalle da ba za a jajirce ba, ni shaida ne wallahi.
To Shamsu, da yake lokaci ya yi muna halin sa.
Kayan ku ruhe, ban ji kun yi magana wajajen Niger ba, Makwa da
Eh, Neja da Makwa.
A ni na so ma Katsina na so.
To Katsina menene? Mun baka dama, Shamsu, yi magana Katsina kafin mu rage.
Presently, tabbaci tabbaci akwai yaro guda yanzu wanda ake kiran Autan Autan Mamman. Wannan yaron ko shi idan ka duba daga Katsina sai na Sokoto ɗai.
Kana ta magana Autan Autan Mamman, Autan Autan Dan Bunza ma ya yi shi ƙoƙari yanzu
Yau ina ai zan zo da shi ai. Ina juro ma su ne.
Eh.
Dalilin da ya sanya Autan Autan Mamman ba a san shi sosai ba. In dai ba Katsina ba.
Shamsu wai ko abin ma shi ya zo ya koma Autan Shamsu ne.
Sokoto kawai. To ni dai gaskiya ina yawa mai saboda dan dambe ne wanda ni na san ni nake magana.
To kai Autan Autan Mamman, duk wannan zigi da Shamsu yake ma, ya kamata ka hito ka nuna ko kai waye.
Autan Autan Dan Bunza na nan.
Ka nuna cewa ba zigi ɗaya ne ba. Shamsu, ba har ka yi magana Makwa, a irin Niger State akwai 'yan dambe Bangi, akwai su Makwa, akwai cikin ƙauyuka dai waɗanda su ma ba su yi ta ba.
Ko Bahagon Jamilun Bangi yanzu zaman shi da ya yi Katsina shi ya sanya baka je ya watsu ko ina ba shi baban.
Ko ka faɗi sunansu. To Shamsu, ko ka faɗi sunansu ma ba kowa ɗin To muna fatan su hito.
Ba kowa ya sani ba. Shine. Don Allah su hito su nuna kansu.
Akwai wani da akwai wani ɗan dambe wanda ya kira mu, yake kira na, yake kiran Buhari, mai sunan shi, cewa shi shine sabon Bahagon Zayyanu.
Damben gida wallahi bai karewa.
Shi ne yana buƙatar a taimaka mai shi bai Yana son ya hito, amma yana son ya hito ta hannu mai kyau inda za a riƙe shi a kula da shi.
Na'am, na san wannan lokacin wanda ke ta magana ya zo Sokoto. Eh, sosai. Na'am.
Ya faɗo hannun Buhari, Buhari kuma ka san.
To.
To ya ga ba dole ne a ce ya faɗo hannun ƙwarai ba.
Ba dole ne ba.
To kaga irin Bahagon Zayyanun ga sabo wanda ka ce kana so ka hito. Ba ga Shagon Wuta Wuta ba da ya biyo ta hannuna, shi ma yanzu dai yana nan shi na dambe.
Sosai, yana nan yana dambe sosai.
Ka gani shi To yanzu nan gaba insha Allah kila Allah ya haska.
Dan Alhaji Shagon Wuta Wuta. Eh, saboda haka in zaka duba da kyau za ka ga yaro ne yana da tsayin shi.
Kuma bai tsoron dambe, yana dambe amma kan na baya.
In dambe, wallahi tallahi yana iya dambe biyar ga yini.
To, ka
Sannan kuma zai iya jero ma kwana 10 kullum sai ya dambe.
Gaskiya ne.
Faɗuwa shi
To ka gani wannan ba shi ya abin nan ba.
To ba har kana magana faɗuwa, duk wanda ka ga ya zo gidan dambe faɗuwa ya ta kawo shi. Ko ya bige ko a bige shi.
Za mu rufe shi wannan tattaunawa zuwa gobe, muna jiran sharhi daga ku masu kallon mu, don yanzu muna amfani da comment wanda kun kai. To za mu tattara comment ɗinku na cikin sati guda, za mu yi sharhi akan tambayoyin da kun kai da kuma
Ina da magana ɗaya. Kan mu yi laifi. Mun sanya wasu jihohi, akwai jihar Katsina.
Ai mun yi magana, ai aka yi magana Daura, Katsina kenan.
Ba mu ambato ta ba. Ya kaji, Ba mu zo Kano ba.
Za mu yi.
Yawa, to ba wai mun kare ne kan ku ga kamar wai wannan jihohin da muka yi magana shikenan su kawai ke yadda yan dambe ne ba. Su dai mun ke sharhin su yau. Su ne muka yi sharhin su yau. Gobe ku kashe kunnuwan ku, za mu shigo Kano ɗin.
Insha Allah. To.
Mu shigo mu yi wannan abin nan ɗin. Sannan Taraba akwai su.
To, akwai su Jos.
Akwai su Jos.
Jama'a, duka duka nan mun haka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na yau. A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman masu ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci, sai Shamsu Shagon Diga da ya ba mu lokacin shi muka tattauna. Ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.